Mr. Emmanuel, don Allah ka shiga Musulunci. Mai girma CP, ina gayyatar ka zuwa ga addinin Musulunci. Ina maka tallan addinin Musulunci. Zan so a ce yau ga Emmanuel mun daidaita sahu, za mu yi sallah tare da shi. Allah ya sa ya anshi addinin Musulunci. Babu shakka labari ya zo mana ta hanya ingantacciya yanda Allah Subhanahu ta'ala ya taimake ka da adalci. Daga cikin abin da ka sauya ma wannan jiha, na'am, daga cikin abin da ka sauya ma wannan jihar akwai fita patrol. Baka duba rank ɗinka a matsayinka na CP, da kai ake fita don tsare rayukan mutane da dukiyarsu. Labari ya zo ta hanya ingantacciya, duk ma'aikacinka ka ba shi dama ya aiki tsakaninsa da Allah a ofis ɗin shi, ba tare da an sa masa ido ko an takura shi ba. Labari ya zo ta hanya ingantacciya, duk wanda yake son ya je ya ƙaro ilimi ka ba shi dama, saboda da ilimi ake magance duk matsalolin da ake fama da su a cikin wannan ƙasa tamu da wannan jiha mai albarka. To, mai girma CP, nassin Alƙur'ani Allah Subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da shi ke ba da mulki. Allah ne ya ga dama ya naɗa ka CP. Akwai waɗanda sun fi ka ilimi, Allah bai ba su ba. Akwai waɗanda sun fi ka ƙarfi. Cikin constable na police akwai wanda in ya buge ka ba za ka iya tashi ba, amma yanzu da ka kira shi jikin shi na rawa, saboda Allah ya ɗora ka a kan shi. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika.
نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Ba ni ɗayar, wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Me suka ce?
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Qala inna Allaha.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Gaya masa.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Maimaita wa CP, wallahu yuti mulkahu man yasha.
ملكه من يشاء.
Ka ƙara maimaita masa, wallahu yuti mulkahu.
ملكه من يشاء.
Mu je ƙarshen aya.
والله واسع عليم.
Allah yana ba mu labari, wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu ya ce da su, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah shine ya zaɓi Taluta ya zama mai mulki a gare ku. To Allah ne ya zaɓe ka ka zama commissioner of police a Yobe State, whether we like or not, ko ana so ko ba a so, Allah ya ce kai ne commissioner of police. Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Akwai classmate ɗinka a police, qalu anna yakunu lahu mulku alaina, ta ya za a ce Emmanuel C Ado shi zai zama commissioner of police, wa nahnu ahaqqu bil mulk? Su suna ganin su suka fi cancanta su zama commissioner of police. Har ma ana ganin walam yuta sa'atan min al mali, kai baka da wani kuɗi da za a ce ya za Emmanuel ya zama commissioner of police. A inna Allah astafahu alaikum, Allah shine ya zaɓe ka. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, sai Allah ya ƙara maka girma na rank. Today you are a CP Yobe State, commissioner of police Yobe State, ko ana so ko ba a so. Wallahu yuti mulkahu man yasha. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma ya baka. Wallahu wasi'un alim, Allah mawadaci ne, Allah masani. To yanzu abin da ya rage a gare ka, Emmanuel, a Mr. CP, abubuwa ne guda uku. Abu na farko, ka ji tsoron Allah Subhanahu ta'ala akan wannan jagoranci, domin sai an tambaye ka ya ka jagoranci 'yan sanda a jihar Yobe, tun da yanzu kai ne commissioner of police. Abu na biyu, adalci. Ba abin da ya dame ka da wane Kirista ne dan uwanka, wane Musulmi ne dan uwanka, kowane ma'abocin haƙƙi ba shi haƙƙinsa, yi masa adalci. Abu na ƙarshe shine kai haƙuri. Duk wanda Allah ya ɗauki jihar Yobe Ya danƙa maka jagoranci. Yanzu waɗannan police ɗin gaba ɗaya kowa halin shi daban. Wani ya haƙura ne kawai a matsayinka na CP, amma odar da ka bayar ba ta mai ba, ba kuma a san ran shi ba. To ita haƙuri da su da haka sai wata ranka ji ka a AIG. Eh, idan ruwan Allah ba ga Kenechukwu Owo Mele ko Owo Mele, to ai ya kusa gamawa ko? To kila kai ne next. A ina ruwan Allah? Yanzu ba ga Kayode ba, Inspector General Police, shi ma ya kusa karewa ko? Ta yi next Emmanuel ne si Ado. Muna fatan Allah ya sa mu ji alkhairi a kanka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu shugabancinka albarka. Yanda ka fara lafiya, Allah ya sa ka ƙare lafiya. Sai dai ina roƙon alfarma ɗaya, Mr. Emmanuel, don Allah ka shiga musulunci. Mai girma CP, ina gayyatan ka zuwa ga addinin musulunci. Ina maka tallan addinin musulunci. Zan so a ce yau ga Emmanuel mun daidaita sahu, za mu yi sallah tare da shi. Allah ya sa ya anshi addinin musulunci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.